Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Dangane da labarin da muka tashi da shi a safiyar yau da asubahin yau ɗin da Amurka da kanta, in nace da kanta da sunanta, ta ƙaddamar da hare-hare a tashoshin nukiliya na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ta kai wa'annan hare-hare a tashoshin guda uku, tashar Fordo da kuma ta Natanz, sai kuma ta Isfahan. Amurkan ta yi ikirarin kai wannan hari ta bakin shugaban ƙasarta Donald Trump. Ya bayyana a Twittersa cewa, "We have completed our very successful attack on the three nuclear sites of Iran, including Fordo, Natanz, and Isfahan. All planes are now outside Iran airspace. A full payload bomb was dropped on the primary site, Fordo. All planes are safely on their way home. Congratulations to our great American warriors. There is no other military in the world that could have done this. Now is the time for peace. Thank you for your attention on this matter." Mun yi nasarar kammala kai har-harenmu a tashoshin nukiliya na ƙasar Iran, waɗanda suka haɗar da tashar nukiliya ta Fordo da kuma tashar nukiliya ta Natanz, sai kuma tashar nukiliyar Iran ta Isfahan. Dukkanin jirage da suka yi aikin kai wannan hari a yanzu haka sun fito daga sararin samaniyar Iran. Jirage waɗanda suke cike da bom sun sauke waɗannan manya-manyan bamamansu a gurare masu mahimmanci na Fordo. Kuma waɗannan jirage da matukansu suna kan hanyar ta dawowa gida, ma'ana sansanin sojojin da aka girke su da ke Middle East. Muna taya zaratan sojojinmu murna domin babu wata rundunar soja a wannan duniyar da take da zarar ko kuma ƙwarewar da za ta iya aikata irin wannan kasurgumin aiki. To yanzu dai lokacin ne na zaman lafiya. Ita ma jaridar Iran Military ta rawaito cewa senior Iranian security official said nothing strange or unbelievable has happened. Iran has been intercepting an attack on Fordo for several days. The nuclear sites have long been evacuated and there is no irreversible damage. Wani babban jami'in cibiyar tsaro ta ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya bayyana cewa babu wani bako a cikin wannan al'amari ko wani abu wanda za a ce ba a gamsu da shi ba. Iran ta ɗauki tsawon kwanaki tana kakkaɓe makamai da suke tahowa daga Amurka domin harar ko kuma kai farmaki ga wannan tashar nukiliya ta Fordo. Amma ya kamata a sani, tuni mun sanar da ku cewa duk wasu kayayyakinmu masu muhimmanci a wannan tasha, tuni mun kwashe su, babu komai a gurin. Kuma harin bai haifar da wata ɓarnar da za a iya cewa ba za a iya gyarawa ba.
To ‘yan uwa, a yanzu za mu iya cewa Allah alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tun watan da ya gabata, jaridun Iran sun tabbatar da cewa an kwashe wa'annan kayayyaki masu muhimmanci daga wannan tasha na makamin nukiliyar Iran. Kuma alamun da suke tabbatar da haka shine da ba a kwashe ba, da yanzu ana nan ana mutuwa, domin kowa ya san illar wannan makami. Kuma ko su kansu saboda kunyar da suka sha na ba su samu abin da suke so 100% ɗin ba, shi yasa ko hotuna sun ƙi nunawa yadda aka san su da azarbaɓi da ƙara gishiri kan al'amura, da yanzu sun cika duniya da manya-manyan hotuna inda za su ce sun ragargaje wannan tasha gaba ɗaya. Kun dai ji makarecin abin da yake cewa jirage cike da mawamai an sauke su a wannan guri, kuma jirgin ya sauka lafiya kuma ya fita lafiya. Me ya hana shi jirgin ya ɗauki hotunan abin da ya faru? Shin ba su da yara 'yan Mossad ba su ɗaukan musu hoto ba? Shin Iran tana ɓoye abin da aka yi mata ne? Tambayoyi ne da babu amsar su, wanda yake nuna buƙata bata biya ba. A gefe guda kuma, duk kwanakin da aka ɗauka ana kaɗe harin, wani irin jirgi ne ba su yi amfani da shi ba? Wannan yake nuna cewa Iran tana da buƙatar samun isasshiyar hujja da kuma dalili na shigowar Amurka baka da baka, kuma ta yi mata wannan ramin yau ta faɗa. Farkon fara wannan yaƙi, jama'a, ku tuna na ce ana kai wa'annan hare-hare ne da sunan Isra'ila, amma Amurka ce ƙasashen Turai suke wannan aiki, amma ana cewa da sunan Isra'ila ne, Isra'ilan da tuni bayan ta ya gama karewa, amma suna raya ta saboda kada sunanta ya faɗi gaba ɗaya. Zai ɗauki hankalinku cewa ana ta cewa ana kai wa Isra'ila munanan hare-hare, ana kallon bidiyoyin hare-haren, amma kuma Isra'ilan hayyan tana iya kai hare-hare ita ma. Wannan zai ƙara firgita ƙasashen duniya da cewa lalle wannan ƙasa ƙarfinta ya isa, ba ita take wannan aikin ba. Amurka ce take gudanar da wannan aikace-aikacen ƙarƙashin jagoranci da kuma ɗaukar nauyin Larabawa. Babban abin murna shine yau Amurka ta ba wa Iran cikakken katin gayyata, ta kuma miƙa mata abin da take buƙata. Rami da aka yi wa Amurka ta faɗa, lalle Ubangiji ba zai ƙyale ta ba.
Yahudawa sun matsa wa Trump da matsin lamba na kowane fuska, lalle sai ya faɗa wannan yaƙin. Amsar da Trump ya riƙa bayarwa da kuma amsar da Netanyahu ya bayar a bayanan da na musamman na minti 1 da sakan 20 a sanyin safiyar yau ya nuna dilmiyewar Amurka a cikin wannan ruwa.
Your bold decision to target Iran. Congratulations, President Trump. Your bold decision to target Iran's nuclear facilities with the awesome and righteous might of the United States will change history. In Operation Rising Lion, Israel has done truly amazing things. But in tonight's action against Iran's nuclear facilities, America has been truly unsurpassed.
Muna taya ka murna, shugaba Trump, na wannan muhimmin mataki da ka ɗauka na kaiwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari a tashoshin nukiliyarta. Wannan hari da aka shirya shi ta hanyar amfani da azababbiyar fasaha da kaifaffen tunani abu ne da zai shiga tarihi, kuma al'amari ne da babu wani sojoji na wannan duniyar da za su iya yi. Wannan bayani nasa da kuma bayanin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi ya tabbatar da cewa yanzu an dilmiye Amurka a cikin wannan yaƙin 100%. Kuma sun faɗa tarkon Jamhuriyar Musulunci da yadda ta ƙyale su, ta ba su cikakkiyar damar faɗawa cikin ƙasarta domin ta samu cikakken tasiri na gaba da gaba da Amurka. Kuma alhamdulillah jama'a, wannan buƙata ta biya. Na sha faɗa muku cewa mafarkin wannan ƙasa da Jamhuriyar Musulunci shine ta ga cewa ta shafe sansanonin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Mafarkin ƙasar China shine ita ma shine ta shafe sansanonin Amurka da ke yankin Asiya baki ɗaya. Mafarkin Trump, afuwan, mafarkin Putin shine ya ga ya shafe sansanonin Amurka da ke yankin Europe baki ɗaya. Amma duka ba su samu cikin ikon yin haka ba, dole sai sun jira sun samu gaba. To yanzu fa gaba ta zo. Damar da kowannensu yake jira ta fara nuna a hannunsa. Dama in ba ku manta ba, shekaran jiya nake sanar da ku cewa akwai wata gidoga da Trump ya gaji ya fara shiryawa don ya samu kansa a wannan yaƙi, inda yake cewa akwai ɗaruruwan masana ilimin kimiyyar nukiliya na ƙasar Rasha da suke aiki a cikin tashoshin nukiliya na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kun ga shi an kai waɗannan hare-hare. Yanzu zai ce an kashe masa mutanensa, yana buƙatar retaliation. Wannan ma rami ne, kuma gashi ya tabbata. China ta ci gaba da turo jiragenta, manya-manyan jiragenta masu matuƙar haɗari, kuma ta riƙa jigilar makamai, jirage na jigilar kayayyaki wato cargo. Daga sanda wannan faɗa ya fara zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san adadin jiragen da suka sauka a Tehran. Kuma kun sani sauka suke kawai da makamai irin na China. Muhimmiyar gaba ta samu gare su, wacce suka jima suna jiranta. Jamhuriyar Musuluncin ta fara bayar da martani a taƙaice, inda ta ce, US will pay heavy price for its unexpected strike on Iranian nuclear site. Amurka za ta biya farashi mai matuƙar tsada sakamakon harin ɗaukan numfashi da ta yi a tashoshin nukiliyar Iran. Jama'a, idan ba ku manta ba, wata 3 da ya gabata, Yamanai mutanen Allah, Ansarullah Resistance, sun ba da sanarwa cewa suna da makamai masu linzami har guda 200,000 da suka tanada domin rushe sansanonin Amurka da yake Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Wanda kowa ya san wannan manufa ce, mafarki ne na Jamhuriyar Musulunci. To a yanzu nan da nake haɗa muku wannan rahoto, Yamanai mutanen Allah, Press TV ta rawaito cewa Yemen's Ansarullah Resistance announced the end of their agreement with the US and warned of an imminent military response. They also expressed solidarity with Iran in opposition to the US and Israel. Ƙungiyar Ansarullah Resistance ta Yaman ta bayyana kawo ƙarshen yarjejeniyar ta zaman lafiya tsakaninta da Amurka, kuma ta yi kashedin cewa munanan hare-hare da kuma martani na soja yana nan tafa daga gare ta. Trump ya nemi sulhu da su ne lokacin da yake shirin kawo ziyara Gabas ta Tsakiya, saboda yana gudun kada su yi masa ɗanyen kai, inda ya dakatar da kai musu hare-hare, ya kuma nemi su tsagaita wuta a samu zaman lafiya na 'yan kwanaki. To kun ga shirin su fa na kai munanan wa'yancan hare-hare tashin sansanonin Amurka, yanzu ga dama ta samu ga uwar gijiyarsu. Akwai manya-manyan sansanonin sojin Amurka guda 10 a Gabas ta Tsakiya. Za mu fara bitar su domin mun san labarin zai koma kansu nan gaba kaɗan. Akwai guda ɗaya a ƙasar Turkiya, akwai ɗaya a Siriya, akwai a Iraki, akwai a Jordan, akwai a Saudi Arabia, akwai a Iraki, akwai a Kuwait, akwai a Bahrain, akwai a Qatar, sannan akwai a Dubai, Sai kuma akwai wani na ruwa a Oman. Su ne guda 10. Yanzu an mika cikakken lasisi na tashin wayannan sansanin sojoji. Lalle cikakken hari yaƙi fa yanzu ma za a fara. Na kuma sha faɗa muku cewa sun tanadi manyan makamai ba don Isra'ila ba. Tsaffin makamansu sun isa su rushe ta, suna tunkarar uwa uba Amurka da kuma ƙasashen NATO. Kamar Iraki, jaridar Al-Hadis ta rawaito cewa jama'a, rajistar na Iraki an ba su cikakkun makamai na tashin sansanin sojojin Amurka da ke Iraki. Shi yasa jiya kuka ga gaba ɗaya Amurka ta kwashe komai nata daga ofis ɗin jakadancinta da ke ƙasar Iraki a yanzu haka. Ko mai gadi bata bari ba. Su Netanyahu suna tunanin za su huta. Ina, hutu bai zo ba. A sanyin safe yau ɗin nan dai, daidai lokacin da aka kai wannan hari, ƙasar jamhuriya ko gezo a jikinta ta ma ƙaddamar da munanan hare-hare zuwa ga ƙasar Isra'ila. Zan kawo bayanin hare-haren nan gaba kaɗan. Zuwa anjima za a shiga wani irin kuka kuma al'amura za su canza, hare-haren za su canza domin abin da ake jira ya fito ya fito. Shine Amurka ta fito yau, ba da baki ta fito ba, ta fito ne a aikace, kuma za ta ga aiki a aikace. Amma dai ina son in sanar da ku cewa wallahi idan masifa ta masifa, za a nemi Amurka a rasa a wannan filin yaƙin. Babban abin da nake so in ƙara tunasantar da ku shine wannan hari da ake kaiwa Isra'ila, wayannan bayin Allah suna ta ficewa suna barin ƙasar. Ba a taɓa samun yanayi da 'yan ƙasa suke fita daga cikin wata ƙasa ba a yanzu irin abin da yake faruwa Isra'ila. Wasu suna fita ta ruwa, wasu ta duwatsu, wasu ma suna shigowa da cikin Sahara. Haka ake ta fita ba dare ba rana daga cikin Isra'ila, saboda kowa ya san lalle wannan ƙasar za ta tashi, ba abu ne mai tabbata ba. Sun bi duk hanyar da za su bi su shawo kan Iran a tattauna akan sulhu, a tsaye da wuta tsakaninsu, amma Iran ta ƙi saurara. In sun ƙyale ta, za ba ta halaka su ne suna tsaye. Gwanda ma duk su fito su gaba da gaba. Duk da gaba da gaban za a yi shi ne cikin tsoro. In kuka duba magana Trump, yana cewa duk duniya ba sojan da ya isa ya iya yin abin da sojinsa suka yi, wanda haka ke nuna ta samu cikakkiyar buwaya da in an yi abu ma ana cewa duk duniya ba wanda ya isa yi. Hatta shi kanshi Netanyahu ya ayyana cewa duk duniya ba wanda ya isa yi wannan abin, dan babu mahaukacin da zai iya tunkarar jamhuriyar musulunci kai tsaye sai mahaukaci Trump. Duk da dai shi ma iya da iyaka, dan akwai lokacin da in ya jefa ƙasar Isra'ila a rami, tuna tabbatar muku da cewa zai gudu, amma ko ya gudu, Allah sai ya halaka wannan ƙasar tashi, ba zai kai labari ba. Sun ba wa Iran damammaki, sun ba ta ofofi dama kenan na cewa za su danka wa Iran Gabar da Tsakiya, za da zama ita ce take kula da komai da komai a Gabar da Tsakiya, tunda shine burinta, amma su ƙyale Isra'ila, su kuma tabbatar da cewa sun tabbatar da tsaro na munafukan ƙasashen Larabawa. Iran bata amince da haka ba, domin yin hakan kamar rusunawa Amurka ne. Shine abin da Sayyid Khamenei yake cewa ba za mu sallama ba, ba kuma za mu rusuna ba. Akan wannan dabaci da suka bashi cewa ya zama shine jagoran Gabar ta Tsakiya, amma a bar Isra'ila, a kuma tabbatar da tsaro na ƙasashen munafukan Larabawa, wato Khalij kenan. In kun lura sosai, shine a ci gaba da barin sansanonin sojin Amurka da suke yankin, shine manufarsa anan. Iran ta ki amincewa saboda tana da mafarkin tashin ko tana da burin tashin Amurka daga wannan guri. Kowane lokaci shine mafarkinta. Ba taɓa canza wannan niyyar ba. Zuwa yanzu 'yan uwa, za mu iya cewa za a shiga sabon fuska a wannan yaƙin. Jamhuriyar Musulunci a sanyin safiyar yau ta kai wasu munanan hare-hare a wata cibiyar binciken ƙwayoyin halitta, wato Biological Research Center, wanda irin waɗannan cibiyoyi ne ke samar da tushen modification na ayyukan gona, gurɓata abincin da duniya za ta yi amfani da shi don samar da sabon natijar ƙirƙirar ko kuma ƙyanƙyasar sabbin cututtuka a jikin ɗan adam. Wannan cibiyar da take Tel Aviv an ruguje ta. Mai son ganin wannan bidiyo zai iya ziyartar Nurul Haq News a sashinmu da ke Facebook ko YouTube ko kuma sashinmu www.nurulhaqnews.com. Zai ga waɗannan munanan hare-hare, sannan zai ga hotuna na gurin da ake cewa an yi wa Iran mummunar barna a tashoshin nukiliyarta. Da ya gani zai yi dariya, zai tabbatar da ƙarya da yaɗa propagandar Amurka. Iran ɗin ta kai hari tashoshin ba da umarnin soji waɗanda suke ƙarƙashin ƙasa. A wannan harin ya yi sanadiyar kisan mutane da yawa, jami'an tsaro waɗanda suke bayar da umarni gurare da yawa da ya shafi harkar soji da kuma tsaron cikin gida. Sannan sun kai hari Ben Gurion. Kun san jiya wani jirgi ya sauka gaggawa inda ya ajiye wasu makamai a wannan tasha ta Ben Gurion. Iran ta bi waɗannan makamai ta rushe su, inda aka rarraba su kuma ta bi guraren ta farfasa. Bayan ta farfasa ko kuma ta bambame cibiyoyin ba da umarni, wato control and command centers.
Bayan Amurka ta kai wannan hari a safiyar yau, akwai tarin jiragen mai suka taso daga yankin ƙasashen Larabawa waɗanda za su ratsa yankin Hormuz. A halin da ake ciki, an dakatar da waɗannan jirage, abin da yake nuna cewa duniya za ta faɗa cikakken matsananciyar matsalar wahalar mai ta duniya. Farashi zai yi nisan gaske saboda datsewar da Iran ɗin ke shirin aiwatarwa. Jiragen ruwa guda 50 ne yanzu Iran ta datse su. Kar ku manta, ga yamane can sun ce sun dakatar da duk wata yarjejeniyar da ke tsakaninsa da Amurka, saboda haka shi ma ruwan Babul Manda za a ƙara datsewa. Zai kasance Larabawan Saudiya, Larabawan Kuwait, Larabawan Qatar, Larabawan Khalij ba ɗaya ba za su iya fito da man su ba. Amurka man da take sata ba zai iya fita zuwa ko ina a duniya ba. A daidai lokacin da Iran kuma za ta iya samar da irin waɗannan mayamayai da ita da Russia. Tattalin arziki yanzu zai koma hannunsu. Harkar mai gaba ɗaya da control na mai zai kawo hannunsu. Yanzu ƙasashe za su fara gane cewa lallai yanzu super power ba ƙwaya ɗaya bace a duniya. Kun ga duka wannan alherin ƙofar da aka ba su damar shigo da wannan harin ne. Idan ba su yi haka ba, ta yaya wannan al'amari zai faru? Idan aka ce kuma an daina sayar da mai duka a duniya, za su fi kowa shan wahala domin su ba su da shi. Kamar suke, Europe ba su da mai, Amurka ba ta da mai. A yankin Amurka ko Latin Amurka, inda suke da mai, ƙasashe ne irin su Venezuela, garin Nicolas Maduro. Shi ma an san tsamar da ke tsakaninsu da Amurka, hasali ma akwai sansanin sojan Iran da ta girka a wannan ƙasa domin harar Amurka kai tsaye, saboda boda ce da Amurka, ko kuma ce ba su da nisa. Idan wannan yaƙi ya ɓalle, kada Amurka ta tunanin cewa yaƙin zai ƙare a Gabas da Tsakiya ne. A'a, sansanin Rasha yana fa ƙasar Cuba, sansanin Iran yana Venezuela, sansanin China yana madatsar Panama. Kun ga a wannan salon ba salo ne da Amurka za ta sha ba, ta saba ta yaƙi na proxy, yanzu dai yau tana neman faɗowa gaba da gaba, abin da zai bayi zuwa ga halakarta. Yan uwa, sai mu dage da addu'a, mu ƙara dagewa da addu'a. Lallai mun canza hannu, yaƙi ya ƙara matsawa gaba, mun shiga wani sabon mataki. Al'amura za su ƙara caɓewa, muna cikin nutsuwa, muna cikin murna da farin ciki, amma a yanzu su kuma suna cikin damuwar tashin hankali, buƙatar su bata biya ba. Munafukan Larabawa, arzikin da suke takama da shi na mai, to yanzu mai zai tsaya, kowa zai koma yana cin aljihunsa. Za mu zura ido ta ina Jamhuriyar Musulunci za ta bullo, domin mafi yawan lokaci harinta da kuma tunaninta da fikirarta yakan saba da hankalin masu zurfin hankali a wannan duniyar. Calculation ɗinta iya da zurfin gaske. Allah ka ba Musulunci nasara, Allah ka karya azzalumai da kafirai da kuma munafukai na wannan addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nurul Haq News, Dr. Abba Albashir.